Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Amarya.
Mai gida.
Eh?
Ya na gan ka daɗe ka jima baka dawo daga masallaci ba, lafiya?
To ai dole ki ga yau na jima ban dawo daga masallaci ba. Kin san abin alherin da ya faru a wannan kankara tamu?
A'a. Me ya faru ne?
To Alhaji Yunusa Sa'idu Dan Maliki ya zo ya kafa mana katafaren masallaci a cikin wannan ƙauye namu.
Kuma ka gaji sarautar baye kakewa ga kyan asali ga
Kwarai ma kuwa. Kuma baki san wani abu ba. Da kin san idan ana sallah a masallacin, wasu hassu ma suke saboda zafin masallacin. Wasu kuma hannun fashinsu ma ɗaukewa yake. Amma yanzu da ya zo ya gyara masallacin, har wani abu ya saka wanda yake irin huro iska ɗin nan, sai dai ki ji ana shu gyangyaɗi yana ɗauke ka.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanzu shikenan mai gida, ko ni ma za a je da ni ne?
To aikin san masallacin in dai ba ranar karatu ba shine ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. Amma dai yanzu idan kika ga yadda aka gyara masallacin nan, ko a Saudiya sai haka.
Gaskiya mun gode wa Allah. Allah ya masa albarka.
Amin. To don haka yanzu shi yasa kika ga cewa ban dawo da wuri ba.
To amma dan Allah, ba dai zaka dinga jima a masallaci saboda wannan sabon abin da aka kawo muku ba? Ka dinga kin dawowa gida da wuri.
Ai ba wai cewa dan an gyara masallaci ba zan dawo gidan nan da wuri ba. Duk inda aka yi sallah ne, salati ne, istighfari ne, haila, ba inda zan dawo sai wajenki. Domin ke ma kina da haƙƙi a kaina. Ba ki da matsala insha Allah.
Hidimar da kai mini in waƙe sadaki ka ji tamburana Ibrahim.